Shi chromosomes yana wato, subhanallah, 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 subhanallah. Akwai wasu sinadarai da ake amfani da su a jikin tantabaru. Tantabaru idan mutum yana buƙatar wato ita haihuwar biyu. Na yi binciken nan a wani littafi da ake kiransa Ajaibul Makhluqati wa Gara'ibul Mawjudat. Ajaibul Makhluqati wa Gara'ibul Mawjudat. Ya aka yi tantabaru suka fi haihuwar 'ya'ya biyu? Ku kiyaye da kyau. Suka fi yin ƙwai biyu, ba su fiye yin uku ba. Duk abin da za ka yi tambaya, kimiyyar musulunci ta zo da shi. Duk abin da za ka yi tambaya aka ce kimiyyar musulunci ta zo da shi. Akan iya samun wato duk macen da take so ta dinga samun two wives, to ta dinga amfani, maimakon a ce akwai abin da za a ciro a amfani da shi, ta dinga samun budurwar tantabara. Budurwar tantabara tana dafawa tana ci. To ai ko sai ta dinga haihuwa biyu. An fahimta ko? Ka fahimta ko? Sinadarai ne kawai suke fita. Kun fahimta ko? Abin wato komai musulunci ya zo da shi. Irin wannan lokacin da na yi wannan binciken, wallahi na tara bincike fiye da tunani. Akwai abin da idan na kulle kaina sai in zama tamfar mahaukaci. Tamfar mahaukaci, ni kaɗai nake dariya da kaina, nake wasa da kaina, nake faɗa da kaina, kai wani lokacin har zagin kaina nake, wallahi na shiga research. Saboda na gano wani abin ba na mantawa, wallahi wata rana na shiga ban ɗaki, na zauna ina rubutu ne, duk yadda zan yi na fito da formulas ɗin abin, wallahi gagara. Na yi awa 2 a kai ina so in fitar da abin da zan fitar. Ina yi, ina yi, ina yi, kawai ba mu dame ni, na tashi na shiga ban ɗaki. Wallahi na shiga ban ɗakin, na zuba ruwa, na sa, na goga me ake kiransa ne sabulu da kumfa. Billahi lazi idea ta fito min, na rantse muku da Allah haka ne na ɗauko babban rigata, na goge fuskata, wallahi na sako riga na fita. Wallahi wankan da ban yi shi ba sai bayan ƙarfe 4 a lokacin da nake research. To shi sa dole mutum sai ya tsaya ya yi tunani, saboda ɗazu ni kaɗai nake yin wata magana, na ce yau a ce na samu likitoci ƙwararru kamar 15 ko 16. Ina so a ce na same su kawai su zo su sa ni a gaba, kawai tambayoyi za su ke mun, kamar hematology, kamar dermatology, kamar microbiology, kamar gerontology, kamar cardiology, kamar osteology, kamar dermatology. Irin su irin sai da na ware kamar nau'i 10, na ce kawai da a ce ma wa'annan mutanen za su zo su sa ni a gaba su dinga kawai tambaya ta za su dinga yi. Na ce billahi lazi a ce na san kuma za a yi hakan. Na ce to wallahi da an sha karatu. Zan fito da confidence ɗin, wallahi billahi azim sai na ba su mamaki a irin ni'imar da Allah ya ba wai dan na iya ko na burge ba. Yaushe na shiga waɗannan ɗakunan ne sai ka ɗauko littafi ɗaya da ake kiransa Alƙanunu fi Ɗibbi, littafin Ibn Sina, duk littafin da zan yi sai na buga misali da shi, saboda shigarsa da na dinga bincike a kansa da yadda alƙanun fa, alƙanunu fi ɗibbi, hukunci hukunce hukunce a cikin likitanci na likitanci. Duk wata dabara da zaka ji ana yi da wani ƙari da wani bincike, wallahi tafi wannan littafin. In dai hannun hagu ne rubutu ne na turanci, wallahi ka shigo alƙanun. Sai Alhawi fi ɗibbi na Abubakar Razi Alhawi. Ka ga littattafan nan guda biyu sun ishe ka iya rayuwar da za ka yi kafin a tambaye ka a cikin likitancin jikin ɗan adam. Yanzu ya na ce dermatology, ya na ce hematologist, dermatologist masanin fata, hematologist masanin jini. Osteologist, masana ainihin ƙashi. An fahimta ko? Necrologist, sanin haƙiƙanin gawa. Gerontologist, masana tsufa. Cardiologist, zuciya kaɗai ya sani. Embryologist, masana jarirai. Embryologist, masana maza. Myologist, masana zubin tsokan nama. An fahimta ko? To irin waɗannan ya aka yi na shiga irin waɗannan karatuttukan da binciko su, ana ido bacci ne. Zan so a ce sun sani a gaba suna tambaya ta, kuma duk abin da zan bayar zan kafa references wallahi da ayoyin Qur'ani. Zan kafa hujja ne da ayoyin Qur'ani. Aya ɗaya na zan ɗauko musu. Ya nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin. A nan zan shafa guda 10 tukun. In shiga cikin ta tsatsagiya ta tsatsagiya, iya wannan ayar kaɗai takassusi aƙalla 12 zuwa 13 za ka binciko. Ya aka yi ka san haka? Za a ga abu da malami, ga abin da bai da malamin, malamin sentence kawai hanya zai gaya ma in ka bi nan za ta kulle da kai, kai ta tafiya sai ka je inda shi kansa malamin wallahi bai san ka je ba. Shi ilimin sentence ne. Don haka mu ci gaba da ƙoƙari, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da duba, mu ci gaba, ba abin da Allah bai sanya shi a hannun mutane ba, sai dai in baka tsaya ka tambayi mutane, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kuma fuska biyu ce, ilimi ba ɗaya ba ne. Iya ilimin da ka sani ka riƙe, to akwai irinsa dubu. Kar ka ga cewa wannan kawai iya ilimin ka shi kaɗai ne ilimi, ka zama banza ma, wallahi ka zama banza. Yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Duk abin da za ka ga mutum yana hauka, professor a kaza, professional kaza, professional kaza, na yi professor a kaza, na yi, wallahi wannan abin dan milili ne kan firgita ka. Jariri sai zai dinga yin wani abin da wannan professor ɗin bai sani ba. Sai a zo a ilimtar da shi. Inda za ku gane magana ta, ga wani ilimi da Allah ke shayar da ɗan adam shi da shi, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To sai ka gaya mai in ka zo kana wannan karatun, wani malami ne ya isa ya ce ma wani abu? Duba kissa Hadar da Musa, Annabi Musa. Mai ilimi ne, ina cikin ulul azmi minkum min Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. A matsayin ilimi a wannan lokacin akwai sama da Annabi Musa? Amma ya aka yi Hadar ya gajiyar da shi? Ya shiga ilimin da Allah ya shayar da shi da Hadar shi da shi. Wa allamnahu min ladunna ilman. Da haka kai dai kawai ka zo ka ɗan san abin da ka sani. Kar ka zo kana buga ƙirji kana tinƙaho da abin. A'a, akwai bajinta ta ilimi da Allah ke ba wa ɗan adam. In Allah ya baka wannan riga ce kawai ya sa maka. In ya sa maka wannan rigar, to shikenan kai kuma duk inda ka tunano man tawadda'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Man tawadda'a, wanda ya tawaddu'i ya kaskantar da kai kamar yadda Adamu ya kaskantar da kansa. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rafa'ahu Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi. Wa man takabbara, wanda ya girman kai kamar me Iblisu, wada'ahu Allah, sai Allah ya kaskantar da shi. Da yaro ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ma min abdin yaqulu Bismillahir rahmanir rahim illa zaba shaytan kama yazibu rasasu ala nar. Da yaro ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya gigita shaytan duk girman sa, duk jin girman sa. Bismillahir rahmanir rahim yaro ya faɗa, kace kace ake wa shaytan. Da haka duk abin da kake da shi kar ka nuna na iya, ƙyale Allah ya nuna wa al'umma iyawarka. Kar ka nuna kafi, ƙyale Allah ya nuna wa al'umma fifikonka. Tilkar rasul faddalna ba'dhum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum daraja.
Don haka daraja Allah ke nuna ta. In ka zo kana magana ko a ce waye malaminka ko waye kaza waye kaza waye kaza, ina ku daina bincike wannan. Akwai waɗanda Allah gifted ne from God, da Allah ya yaye wani mayani ya baka, sai ka zo ka dinga yin abin da tsoho kaza ilimi, dattijo kaza ilimi, kalliyin kaza ilimi, wallahi ya kasa yin abin, sai dai kawai haka zira ma ido. Don haka kada dai mu zauna ba mu nemi ilimi ba, kada mu zauna babu bibiyar ilimi. Bibiyar ilimi ake, takaririnsa ake yi, kuma tambaya ake a kansa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.